Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani magidanci ya biye wa zancen mata irin wanda suke yi a gidan biki, ƙarshe sun haɗa shi da wasu matan na daban sun kai shi sun baro shi.
He wa'anda suka zo bikin suka ce wannan babbar, he na ce a gidana ya aka yi ban san wannan abun ba a gidana.
To abin fa ya je har gaban alƙali, sai ga magidanci yana ta zara idanu wuƙi-wuƙi a gaban 'yan matan.
Wannan izina aka nuna musu daga kan shi.
To ko yaya aka ƙare a gaban alƙalin? Shi kuwa wani kasuwar ƙauye aka yi zargin ya je da kaki a jikinsa, yana ta taƙama babban jami'i ya je aiki Legas ya dawo gida ya ɗan yi hutun azumi.
Ya zo ina waya na cewar an ba shi hutu ya zo ya ɗan yi satikai ya ɗan fara yin azumi a gida.
To an dai yi zargin yarin zagawa wajen yan kilishi da masu balangu da tsire suna ta ƙuƙƙunsa masa.
Za a yanka ma ya ce ka a yanka, a bar shi haka sauri yake.
To har kyauta ma ya ringa yi musu, yana sai musu lemo suna ta tanke bera match.
Wani wani kuwa ya sai mun lemo. Ya lemo ne mai kyau, ya ce sai tanke bar mace dan ware.
To baya dai ta haihu, amma dai majiya aka ƙare a wannan kasuwa ta ƙauye. A hannu guda kuma wasu da aka yi zargin 'yan farkon saka kakin ne sun fito da zafi, an yi zargin sun afkawa wani ɗan bijilante sun yayya ga nasa kakin.
Nan tafiya da abokinmu, mu kuma ni da abokina muka daddake shi har muka yaga mara uniform.
To bayan da ya koma ofis shi ma an yi zargin ya gayyato nasa abokan sun kuma je sun tunkare su an yi karan batta, kowa ya san matsayinsa.
Kuma ba zai yiwu ba, babu wani uniform da zaka zo ka sa shi ka ce ba za ka daraja wani uniform ba.
To ko yaya karan battar ta kasance? Huɗubar Juma'a ta yau kuma magana ce akan azumin Ramadana.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumi da imani yana kwaɗayin samun lada za a gafarta masa abin da ya gabata.
Ku dai kawai ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda gabanin manitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar Shari'a ta Jihar Kano ta buƙaci al'ummar musulmi da su ƙara kwaɗaituwa da ayyukan alkhairi a cikin watan azumin Ramadana, musamman karatun Alkur'ani da zikirin Ubangiji da ciyar da marayu da kuma kiyaye abin da zai karya wa mutum azumi domin rabauta da rahamar Allah subhanahu wata'ala. Kwamishina na biyu a hukumar shari'a Sheikh Ali Dan Abba ne ya bayyana hakan a zantawarsa da gidan rediyon Dala FM, ya kuma ce akwai buƙatar al'ummar musulmi su rage amfani da shafukan sada zumunta da wayoyinsu a cikin watan na Ramadana tare da mayar da hankalinsu akan ibada. Kwamitin rabon arziki na tarayya ya raba kuɗaɗen shiga da yawansu ya kai naira tiriliyan 1 da biliyan 703 a tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi na watan Janairu. Daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ofishin akanta janar na tarayya Bawa Makwa ne ya sanar da hakan ga manema labarai a ƙarshen taron kwamitin ranar Alhamis a Abuja. Rahotanni na cewa an ga jinjirin watan azumin Ramadana a ƙasar Saudiya a ranar Juma'a 28 ga watan Fabrairu. Shafin Inside the Haramain ne ya rawaito hakan. A ranar Asabar 1 ga watan Maris ne za a fara azumin na bana. Adamu Abubakar Indallahi daga sashin labarai.
Yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda ake hasashen ko wataƙila a wannan azumin za a samu irin ɗabi'ar nan ta haɗa shan ruwa a taimaki bayin Allah.
Zan fara ne da saƙon Ruki Larki, wallahi kuwa wannan lamari sai addu'a.
Muna ta addu'a Allah ya karɓa mana, amin. CDA Safiyan Ɗangora kuwa ce yayi, ai wannan matsi da ake ciki ba zai sa a fasa yin aikin lada kamar yadda aka saba a azumi. Fatanmu dai a nan shine Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya. Hafsat Garba Rantan cewa ta yi, ai hakan nan za a yi ƙarfin hali a gayyata ko don neman lada. Amiru Kura kuwa caye, mu dai ba abin da za mu ce sai dai Allah ya rufa mana asiri ya hore yadda za a yi. Idris Yahaya Challawa, ga naka saƙon, tabbas matsin rayuwa ya yi yawa, amma duk da haka ba za mu ƙi gayyatar abokananmu ba. Fatanmu Allah ya ƙara buɗa mana. Bari mu karkare da saƙon Fatima Sabiu Abdullahi da ta ce, to Baba Suda, insha Allahu muna fatan yin wannan abin alkhairi.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda aka yi zargin wani magidanci ya biye wa zancen mata irin wanda suke yi a gidan biki, ƙarshe suka haɗa shi da wasu matan na daban suka kai shi suka baro shi. Da fari dai wasu ‘yan mata ne guda biyu, Bilkisu da Maryam, su da iyayensu suke haya a gidansa. Don haka ran nan sai aka zo ana biki, mata suka taru suka zauna suna ta zantuka da ‘yan tsegungumi irin dai wanda suke yi. Suna faɗa wai ai waɗancan ‘yan matan Bilkisu da Maryam da suke tara maza a ƙofar gida da daddare suna yin zance, sun daɗe suna haka da haka. Wai har na gaba da alfatiha ma sun daɗe suna yi suna ta zubarwa, ai kuwa daga sannan shi kuma sai kawai ya ɗauka, ya rinƙa zaga gari yana ta yayyaɗawa ba hujja. Su kuma ‘yan mata Bilkisu da Maryam suka kai shi gaban mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman na kotun shari'ar Musulunci ta Kuratin da dai a can suke. Bayan kuma ya amsa ya faɗa, sai ga idansa ya wuƙi-wuƙi a gaban alƙalin, aka ce to aje a yi masa bulala 40 cif da cif babu ragi, a kuma ɗaure shi shekara 1 babu zaɓin tara tabɗijan. Ai kuwa sai kawai ya kyaraf-kyaraf kamar zai kuka, yana ta neman sassauci. Kotun ta ce to ta rage masa, tunda dai bai taɓa yi ba, yanzu ya je ya wata 6 ko ya biya tara ta ₦10,000, sauƙi ya zo, ita kuma bulalar a yi masa iya guda 10 kacal.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Allahu Akbar.
Lalle magidanci ya yi dauriya, don haka ana gamawa Suda ya tambaye shi.
Hewo da suka zo bikin suka ce wannan babbar cikin ta uku ana zubarwa, sun san wannan yi cikin. Wannan karamar so ɗaya ta yi ciki a garin babba, aka je aka zubar da cikin aka dada ita. He na ce a gidana ya aka yi ban san wannan abun ba a gidana. Eh, kotu ta yi hukunci na ɗaurin shekara guda tare da bulala 40, kuma kotu ta zo ta yi min sauƙi, ta mai da hukunci ta rage shi bisa inda ta sa shi.
To ita ma ɗaya daga cikin ‘yan matan ta ce ai ko iya haka ya isa ya zame wa saura wa'azi.
Wannan izina aka nuna musu daga kan shi. Na ji daɗi sosai da aka kwata min 'yanci na.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakadiya Zainab Abdulkadir Shu'aibu ta wakilci Baba Gaza ta leƙa mana shafi.
Za mu fara da saƙon Ɗairu ta Ubarkum inda ya ce su da ai dama Hausawa sun ce baki shi ke yanka wuya. Ya kamata dai al'umma mu ƙara kiyaye harshen mu duba da yadda muka shigo wannan wata mai albarka. Hamisu Bala Hamisin Garko ya ce duk tsuntsun da ya ja ruwa tabbas shi ruwa zai doka. Allah ya raba mu da aikin da na sani. Inyas mai gida gyaran ya ga ra'ayinka. Ka ce ai Baba Suda dama an ce duk wanda ya yi abin da yake so zai ga abin da baya so. Kuma ya kamata a dinga tabbatar da gaskiyar magana kafin ƙarar Allah ya sa mu zama masu yada alkhairi. Ai ba zancen mata ba, hatta zancen mazan, in kana son ka zauna lafiya to ka ji shi a inda ka ji shi, ka tafi ka bar shi a nan. Idan ba haka ba kuwa za ka sha kunya ko bulala. A saƙon Aminu Yaro na Abba. Abba Jason inda ba ya ce dama ai Hausawa suna cewa baki shi ke yanka wuya. Babban ƙalubale gare ku masu zuba kamar 'ya'yan kanya, ya kamata wannan ya zama babbar izina a gare ku. Yayin da Kamisu Bala Tsamawa bi Kamis ya ce a matsayinsa na magidanci kamata ya ringa faɗar alkhairi akan 'ya'yan wasu saboda shi ma zai haifa. Rabia Arsu Ƙwaya, ga naki ra'ayin, kika ce to su da masha Allah, ƙalubale gare ku masu zuba kamar 'ya'yan kanya, ya kamata wannan ya zama izina a gare ku. Fauziya Umar, ga ra'ayinki, kika ce shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru, girman maza ya faɗi. Abba Jason Indabo, da ra'ayinka za mu karkare, ka ce dama ai Hausawa suna cewa baki shi ke yanka wuya, ya kamata a ce mu dinga sanin irin zancen da za mu dinga yaɗawa domin gudun haifar da matsala kamar yadda shi wannan bawan Allah ya yi. Izina a gare ku masu yin zance kamar 'ya'yan kurna. Gare ka, Baba Suda.
To madalla, an gaida Zainabu, kuma kafin mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla, za mu fara tsayawa a masallacin Juma'a na Abdullahi bin Mas'ud da ke unguwar Kabuga 'yan Azara. Mu karɓo rahoton huɗubar Juma'a na wannan rana ta bakin limamin Malam Zakariya Abubakar, wadda ta mai da hankali akan azumin Ramadana.
An wajabta muku azumi kamar da aka wajabta mutanen farko, in kun za ku samu takawa. Kaga fa mafi girma da ake so dan adam ya samu a cikin Ramadana takawa. Takawan nan kuma yana tsirta da mutum daga wuta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumi da imani yana kwaɗayin samun lada, za a gafarta masa abin da ya gabata. Sannan kuma ana kulle gidan wuta, ana buɗe ƙofofin aljanna.
To Allah Ubangiji ya sa mu shiga a sa'a mu dace da dukkanin alhairan da suke cikinsa, amin. Za mu tsaya a kasuwar mu ɗauko tallan. Nan kuma a yayin da wancan magidanci ya biye wa zancen mata irin wanda suke yi a gidan biki suka kai shi suka baro shi, ya je gaban alƙali ya wuƙi-wuƙi ya sha bulala da ɗauri ko zaɓin tara a garin na Kura. Yanzu kuma za mu biya ta Ɗan Hassan sabuwar tasha, inda aka yi zargin shi kuma wani ya je da kaki a jikinsa kasuwar garin yana ta taƙama. Wai ga babban jami'i ya je aiki Legas ya dawo gida ya ɗan yi hutun azumi. Ƙarshe aka yi zargin yarin ƙabin wajen ‘yan kilishi da masu tsire da balangu suna ta ƙuƙƙunsa masa, shi kuma ofisa ne baya riƙe kashi ya ta yin tiransifa. Su kuma suna ta cewa sun ganta soso sifili.
Ya nuna ya yi transfer, ta nuna successfully, sai da ya tafi aka kira wanda yake jin alert da layin, sai ya ce bai ji alert ba. Sai naman 20,000 aka ba shi 10,000. Za a yanka ma ya ce ka a yanka, a bar shi haka, sauri yake.
To wannan dai Ali mai nama kenan, to amma dai shi Umar Yusuf mai kilishi Allah ya tsallakar da shi.
Sai bayan da zai tafi, wani ma abokina ya nuna cewar aje a sauke, ice a'a, gashi shaidar ya sa gashi ta fito 30, alhalin kuma ashe fake alert ne.
Ware ware kuwa ya sai mun lemo. Ya lemo ne mai kyau, a ce sai tanke bar mace dan ware.
To alaramma mai lemo da POS kuma shi ma ta ritsa da shi, ₦82,000 ya bayar cash aka yi masa fake alert.
Ya zo ina wa waya na cewar shi ma'aikaci ne ya dawo daga Legas ne, an ba shi hutu ya zo ya ɗan yi satikai ya ɗan fara yin azumi a gida. Sai ya ce ya zo zai yi taransifar kuɗi ₦82,000. Kuma da ya zo ba ni ma da cash ɗin a hannuna, sai na je na aro a gun makocina na zo na bashi. To game dai da masu POS da duk mai kasuwa dai za a yi mata taransifa, an shiga matsayin da yanzu kowa sai ya kiyaye irin wannan al'amuran.
To da fatan dai al'umma za a kiyaye, tun da dai shi ya riga ya arce don wataƙila ma na bogi ne, ɓadda kama kawai ya yi musu. Ko da dai su kuma wasu da aka yi zargin ‘yan farkon saka kakin ne sun fito da zafi, an yi zargin sun afkawa wani ɗan bijilante sun yayya ga nasa kakin. Ashe mamban kwamandan Adamu Abubakar fiya-fiya ne Na unguwa uku ‘'yan awaki. Ai kuwa sai suka je suka tunkare su, aka yi karan batta, kowa ya san matsayinsa.
Akwai wani ma'aikacinmu Saminu, to ya je kama wani dilan ƙwaya inda suka taru a wani wuri suna shaye-shaye. Su wa'annan suna gurin suka kuɓutar da wancan dila, inda har suka duki wannan jami'i namu, suka yaga masa riga kuma suka fesa masa tear gas. Akwai wani da uniform full a jikin shi ya zo wucewa har ya musu magana, ya ce bai kamata su dinga yin haka ba, sun maimakon su taimaka mashi ko su hana a cutar da shi, kuma da su ne za a amfani da su a cutar da shi, shi ma suka ƙi saurararsa. To shine abin ya zo mana tashi mutane aka tafi aka je aka kamo su.
Wani ɗan bijilanti ne ya zo nan tafiya da abokinmu, to mu kuma ni da abokina ko sai ɗan abokina kuma ya mare shi, zuciya da ta ebe muka daddake shi har muka yaga mara uniform.
To tsakaninku da Allah ba ku gan shi yana da uniform a jikin shi ba?
Mun gan shi.
To me yasa kuka aikata mai wannan abin?
Wallahi kawai dai zuciya ne ta ebe mu, amma ai haƙuri, muna ba da haƙuri.
Kai a inda kuke shiga daji, tsakaninka da Allah ba a shiga da yan bijilanti ba tare kuke shiga da su daji?
Tare muke aiki da su a jeji.
To akwai dajin da za ku shiga dan bijilan ba zai shiga ba tsakaninku da Allah?
Babu gaskiya.
To me yasa in kun dawo cikin gari ba kwa daraja uniform?
Eh, kawai sharrin zuciya ne.
Kai ai da a can baya kafin ka tafi aikin na taba kama ka da ƙwaya kana siyarwa. Ko ban taba ba tsakaninka da Allah?
Gaskiya ne, ka taɓa kama ni.
To yanzu shine ka je ka dawo ka sa rigar da zaka ci mutuncin, kuma wannan ba daidai ba ne. So da tari yara yaran nan da suke zuwa aikin suna zo shiga ne dan su zo su dinga cin mutuncin sauran jami'an tsaro, kuma ba zai yiwu ba. Babu wani uniform da zaka zo ka sa shi ka ce ba za ka daraja wani uniform ba. To gaskiya wannan abin ba zan bar shi ba, kuma sai kun yi ladaman abin da kuka aikata. Don haka zan kira su tafi da su kuma mu bibi matakin da za a ɗauka a mana adalci a cikin al'amarin.
To da fatan dai masu sanya kakin ɗamara za a rinƙa girmama juna, za mu je gurin wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta janye zanga-zangar da ta shirya gudanarwa a gobe Asabar domin nuna ƙin amincewa da ƙarin kuɗin kiran waya da na data har ma da na tura saƙo. Al'ummar da ƙasa Najeriya sun fuskanci ƙarin kuɗin daga cikin layukan sadarwa a Najeriya. Sai dai fa lamarin ya kawo hargitsi da rikici a shafukan sada zumunta, wanda wasu suke ganin su fa ba a yi musu adalci ba a matsayinsu na 'yan ƙasa, inda al'umma da dama suke tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa subhanallahi, mu dai mun ga takanmu, wai shin online din ma su ake mu daina hawa ga baki ɗaya? To ai shikenan. Su kuwa wasu cewa suke ai wallahi da kuɗin da za mu saka mu sai data, ai gara mu rage yunwa cikin mu, yayin da wasu ke cewa shikenan ai sai mu haƙura, dama ba dole ba ne, amma ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta san abin da za ta yi, domin kuwa in aka ci gaba da tafiya haka za a nemi masu hawa online ɗin a rasa. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke ai ko miliyoyin kuɗi ma za a kai ta sai mun siya, domin kuwa dole sai an dama da mu a social media. Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da watan azumin Ramadana ya karato, wanda a iya cewa yanzu haka yake ƙasa da kwana ɗaya, yayin da kuma al'umma da dama ke yada addu'o'i domin samun shiga watan a cikin kwanciyar hankali da lumana. Wannan labarin dai shi ma yana matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, yayin da al'umma da dama ke cewa Allah ka samu na daga cikin yattattun bayi. Su kuwa wasu cewa suke azumin bana za a yi shi bayan da aka saba ba saboda halin rayuwa da ake ciki, sai dai Allah ya ba mu ladan. Yayin da kuma wasu ke cewa dan Allah faɗa mana masallatan da ake raba ƙosai da kunu mai sukari kyauta. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To kafin mu karkare, a wani sabon yunƙuri na musamman don tunkarar azumin Ramadana lami lafiya ƙalau, fitacciyar cibiyar bayar da magungunan gargajiya a tsarin musulunci ta Dr. Mamman Adam Islamic Health Center da ke Ɗorayi garejin Kamilu. A wannan karan ta yi tsari na musamman mai taken Ramadana lami lafiya ƙalau, inda za a duba marasa lafiya a ba su magunguna a kyauta, musamman ma masu lalurorin da suke da alaƙa da azumi, don tabbatar da cewa al'umma sun yi Ramadana lami lafiya ƙalau, kai har ma da waɗanda suke da wahalar magani na fili da na ɓoye. Hajiya Zainab Aminu mai gwalagwalai ce dai da aka fi sani da Antizi ta ɗauki nauyi, ta kuma ce a sanar da ku, ku halarci cibiyar ta Mamman Adam Islamic Health Center da ke Ɗorayi garejin Kamilu Bostop a ranakun 1 da kuma 2 ga watan Ramadana tun daga ƙarfe 8 na safe.
Kati kawai mutum zai yanka akan ₦1,000. Amma ganin likita da kuma dukkanin gwaje-gwaje da magungunan da lalurar mutum take buƙata kyauta ne. Marasa lafiya sai a yi hanzarin zuwa cibiyar ta Mamman Adam Islamic Health Center da ke Ɗorayi garejin Kamilu Bostop a ranakun 1 da kuma 2 ga watan Ramadanan, domin a ci gajiyar wannan tallafi na duba marasa lafiya a kyauta. Don ƙarin bayani ko kuma ɗaukar nauyin wanda za a yi a nan gaba didde cikin Ramadanan, sai a kira lambar waya 08060250051. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Zainab Abdulkadir Shu'aibu ce ta ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.